Zato suka amince. A ranar muka ce ran 17 ga wata muka zauna, muka ce to in dai haka ne, ai magana ma ta ƙare, mu ba da sanarwa gobe kowa ya zo. Wannan yadda da kuka ba mu na cewa mu fita daga APC mu shiga NNPP, mun karɓa, za mu yi aiki da ita. Na aika masa, muka shelanta a rediyo cewa gobe Laraba 18 ga watan Mayu muna gayyatar ƙwai da ƙwarƙwata. Shi ma ya ɗebo tasa gayyar, suka shigo farfajiyar Mundubawa, aka yi jawabai na yadda da aminci. Ya kunso fom na takarar sanata. Wallahi ban san zai zo da shi ba, ba mai magana da shi ba, domin ba wannan ce a gabanmu ba. A wurin taron nan ya ce, kai ne na farko, ga fom takara kyauta na Kano Central. Ba ni na nema ba. Ya miƙo, na karɓa. Cewar ni aka fara ba, wanda wannan take nufi ba wanda aka ba. A sannan fom suna ajiye. A rannan kuma muka shiga jam'iyya. Muna magana da shi akan high table, sai ga ɗan uwa Shehu Na Allah ya zo. Bisa girmamawa ya keto taro, ya zo ya gaishe ni, ya gaida ɗan uwana Rabi'u Kwankwaso. Bayan ya gaishe mu, ya juya zai tafi. A saurara. A saurara. Riƙe mu. Riƙe. Oh, that's all right. That's all right. That's all right. Allahu Akbar. Sai na ce na Allah dawo. Sai na ce da shi, wannan da kake gani ɗan halaliyar biyayyanmu ne. Domin shekara 3 da ya yi yana kwamishina a gwamnatin mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, bai taɓa ɓoye biyayyarsa gare mu ba. Bai taɓa ɓoye cewar shi ga inda ya fito ba. Dama kuma tun da aka soma wannan motsi, ya zo ya ce da ni, to a ƙirga da ni inda duk za a tafi, ƙafata ƙafar. Ya ce ran da aka ce an bari, rannan zai bar kujerarsa. Wannan sai ta ba ɗan uwana Rabi'u Kwankwaso sha'awa. Ya birge shi, ce zo, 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 zo. Na baka takarar mazaɓata ta Kura Madobi Garun Malam. Ya juya ya ce, chairman, an zo da extra form? Ya ce a'a, ai na sanata kaɗai aka zo da shi. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso saboda shauƙi ya ce, to ko mu juya bayan naka a kira shi a bashi? Na ce a'a, ba ma coge.
A ƙyale shi, tunda ka gaya wa jama'a wannan dai nawa da aka ban, a je a ba wa shaura har da shi. A ranar an shirya za a karɓe mu ne a filin sukuwa. Shi da kansa yace yana da jirgi ƙarfe 2. In muka ce yanzu daga gidana za mu tafi filin sukuwa, kan mu je filin sukuwar sai ƙarfe 2n ta yi. Yace yana neman a yi afuwa. Muka gama taro a nan ran 18 ga watan Mai.